Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranan naka, kashi na 40. Za ki yi mamaki idan na ce miki Nurse Karima ce, ‘yar gidan Hajiya Sauda, wadda kike kira da momi sama momi ƙasa. Me kika ce, Rauda? Da gaske kike wannan magana? Binta ta tambaye ta da wata fitinanniyar i'ina a muryarta saboda tsananin tashin hankali. Wallahi da gaske nake. Lamarin maza ba sai dai a ba su ba, Bintu. Abin da ya kawo ni gidanki kenan ranar, sai na tadda ki cikin tashin hankalin ɗauki Adil da Hafizai. Gyara zama Rauda tai, ta kora Bintu labarin duk abin da ya faru a waccan rana a asibitinsu gaban idanunta. Karima dai, Rauda? Karima? Yanzu sakayya da momi za ta yi min kenan? Ni ce fa na shiga na fita har na sama mata aiki a asibitinmu. Ashe sakayya da za su yi min kenan? Ta jera ma Rauda tambayoyin cikin rawan murya da tashin hankali. Kafin Rauda ta amsa ta ci gaba da cewa, saboda Allah mai Karima take da shi wanda ni ba ni da shi, da har za ta ɗauki hankalin Hafiz? Bintu kenan. So nawa ina faɗa miki namiji ɗan kunama ne, ga zaƙi ga harbi, amma ki sa auduga ki toshe kunnenki. Ko da yake, yanzu da layi ya biyo ta kanki ai gashi zaki ƙara a gaba. Rauda ta katse mata sambatin da take hankalinta a tashe kamar wacce kwakwalwarta ta fara tabuwa. Bar tuna min, Rauda, don girman Allah ki bar tuna min. Binta ta katse ta da sauri da murya mai bayyana matsanancin takaicin da zuciyarta ke ciki. Babban yatsanta ta sa ta ɗauki wasu zafafan hawaye da suke taruwa a kurmin idanunta. Da asubahin ranar ta sha alwashin idan Allah ya yarda za ta danne zuciyarta, ba za ta sake yi wa wannan mummunan al'amarin kuka ba. Amma duk yadda ta so ta tsaye da fita hawayenta ta kasa. Shi yasa take ta saurin share hawayen tun ma kafin su gangaro zuwa kurmin idanunta, su saka ta yin azumin kafara. Da nauyi ajiyar zuciya ta sake ja ta sauke. A hankali ta ci gaba da cewa, abin da ya wuce mu bashi a matsayin wanda ya wuce, Rauda. Ilimi ɗaya na ƙaru da shi a cikin waɗannan kwanakin. Duk mazan duniya halinsu ɗaya, kuma a kullum sauyawa suke yi kamar hawainiya. Lallai da gaske ne, duk matar da ta ɗauki namiji uba za ta mutu marainiya. Yanzu dai mafita nake nema da gaggawa. Ya zan yi, Rauda? Ya zan yi? Wallahi zuciyata zafi take yi, ta farfasa take yi, kamar za ta babbake haka nake ji. Don Allah ki taimaka min. Kul, kul, kul Bintu, kar ki kuskura ki bari zuciyarki ta buga akan namijin da idan kika mutu a yau, ya yi tsananin daɗewa ya wata 6 zai manta da shafinki, ya kuma buɗe na wata kamar yadda yake shirin faruwa da ke a yanzu. Ta yi shiru tana mai da numfashi sannan ta ci gaba da magana a hankali. Tana yi tana wage-wage, alamun duk abin da za ta faɗa ba ta so kowa ya ji. Akwai mafita, amma sai kin nutsu sosai kin saurare ni da kunnen basira. Jikinta a sanye ta tare numfashin Rauda da cewa, Allah ya sa dai mafitar taki ba ta hanyar da Hajiya Rabi ta faɗa min rannan ba ne. Sai da Rauda ta yi dariya sannan ta amsa da wannan old version ne. Ita ma dan tsohuwar yayi ce, shi yasa har yanzu take ganin idan ba hanyar malamai da bokaye 'yan tsibbu ba, babu hanyar da za a ladabtar da ɗa namiji har ya laushin da zai risina a mata. Fitowar Mashku daga ban ɗaki, wacce shabbinta ta manta da shigar ta dab da Rauda za ta shigo cikin ɗakin, shi ya katse Rauda daga maganganun da take yi masu ɗauke da zallar cika baki. A tsorace suka kalli Mashkura, ita kuma ta ɗaga idanu ta yi musu wani kallo mai bayyana ƙasƙanci ƙarara. Sannan ta ɗauki hijabin sallarta ta zura a jikinta ta fice daga ɗakin. Da damuwa sosai a fuskar Rauda ta ce, na shiga uku. Amma dai Binta biki kyauta min ba. Me yasa tun ɗazu biki faɗa min Mashkura tana bayi ba? Kika banni ina ta zuba zance. Allah dai ya sa bata ji maganganun da nake yi ba. In Allah ya dama bata ji ba. Ni wallahi sam na manta ta shiga wanka sanda kika shigo. Kuma kin santa da bala'in daɗewa gurin wanka, kamar wacce za ta canza halitta. Yanzu dai ina ga ki tashi kawai ki tafi. Ma ƙarasa zancen da muka fara yi a waya. Numfashin magana ta ne ya ɗauke ɗib lokacin da ummansa ta shigo cikin ɗakin da wata irin murtukekiyar fuska, kamar bata taɓa dariya ba. A ɗarare da su biyun suka kalle ta da yanayin rashin gaskiya, da saurin gaskiyar da ta yayi majakata da mayafi ta miƙe tsaye. Bintu, bari in wuce, sai na sake leƙowa. Ki leƙo ina, Rauda? Ummansa ta tambaye ta cikin tsawa. Munafuka algunguma? Dama ke ce kike hure mata kunne.
Har kika hana ta zama a gidan mijinta, bayan ke kina naki gidan. Cikin rawar murya da i'ina Rauda ta fara ƙoƙarin kare kanta. Ba haka ba ne wallahi Umma, idan ba haka ba ne to yaya ne? Saurare niki ji da kyau. Daga yau na raba ki da Bintu, tunda dai ke ba ƙaurar arziki ba ce. Idan kuma kika bari na sake samun labarin kin zo gurinta, ko kuma ita ta je gurinki har a ganku tare, ko kuma ki kira ta a waya ko ita ta kira ki, na rantse da Allah da Aliyu zan haɗa ki. Kuma kin san halinsa sarai, dan ya bi ki har gidan mijinki ya hukunta ki ba abin da ya dame shi ba ne. Bace min da gani, munafuka kawai. Sum sun Rauda ta fice daga ɗakin kanta a ƙasa, hankalinta a dugunzumi. Ko ƙoƙwaran kallo ta kasa ɗaga idanu ta yi ma Bintu, balle mahaifiyarta. Har ta fita daga ɗakin, Bintu ko ƙoƙwaran motsi ta kasa yi. Tsumu ta yi a zaune inda take kamar kaza da aka tsamo a cikin ruwan zafi. Hankalinta a tashi ainin. Miyan bakinta ya kafe kaf. Ta rasa wasu irin kalamai ne ya kamata ta yi amfani da su gurin ba ummansa haƙuri. Ke kuma na dawo gare ki. Sakarya wuya, sha sha sha, wacce duk shekarun da ta yi a duniya bata san inda yake mata ciwo ba. Mahaifiyarta ta katse mata tunani da faɗin wannan maganganu cikin matsanancin fushi da ɓacin rai. Kafin ta buɗe baki ta yi magana, Umma ta ci gaba da cewa ba ni da lokacin da zan ɓata wajen baki shawara Bintu, saboda kin daɗe da goge min hadda. Kin yi abin da ban taɓa tsammani ko da rabin rabin shi zaki iya aikata ba. Abin da ya faru ya sa na daɗe da yanke tsammani akan ki Bintu. Magana ɗaya zuwa biyu zan faɗa miki a yanzu. Idan kin so ki bi, idan biki so ba kuma ki aikata duk abin da kika ga ya kwanta miki a rai. Ni kuma za ki ga abin da zan aikata a matsayina na wacce ta yi naƙudar ki zuwa duniya. A matsayina na mahaifiyarki, daga yanzu har zuwa nan gaba, ko da wasa kika yunƙurin aikata wani abu, ko sakawa a aikata wani abu da zai cutar da amarya Hafiz, ko shi kanshi Hafiz ɗin, ko auren da yake yunƙurin yi, ban yafe miki ba. A haukace Bintu ta ɗago kai, jikinta babu inda baya rawa, da kyar ta iya buɗe baki ta ce, Umma! Da saurin gaske Umma ta ɗaga mata hannu alamar dakatarwa. Magana ta biyu kuma ita ce, idan kika sake zuwa gurin Rauda, ko kiranta a waya, ko ita ta kira ki a waya kika ɗauka, har kika yi amfani da ɗaya daga cikin munanan shawarwarin da take baki, ban yafe miki ba. Na ga kamar dusa ce a kwakwalwarki. Dole sai ana yi ana taka miki birkin ƙarfi da yaji. Sakarya kawai. Daga gama faɗin haka, ba ta tsaya sauraron ta ba ta fice daga ɗakin. Bayan ta ja wani dogon tsaki kamar bakinta zai taɓa ƙasa. Ta fita ta bar Binta cikin wani mawuyacin hali na tashin hankali. Zuciya da ƙwaƙwalwarta a tsaye cak, ta ma rasa wani irin tunani ya kamata ta yi. Labarin sakin da Hafiz ya yi wa Bintu abu ne da ya zama a sarance ta ɓangaren Hafiz ɗin. Ko da wasa bai yi gigin faɗa wani daga cikin danginsa ba, hatta Zulai da a yanzu suke very close da ita. Bayan sati 5 da faruwar al'amarin ne, mahaifin Bintu ya kira Alhaji Lulwanu, yake mishi ƙorafi akan yadda bai kira shi a waya ya jajanta mishi abin da ya faru ba. Mamaki mai girma ya kama Alhaji Lulwanu, da takaici sosai a muryarsa yake nuna damuwar yadda Hafiz ɗin ya iya sakin Bintu ba tare da ya kai mishi ƙorafinta ba. Shi fa Hafizu ba shi da laifi Alhaji Lulwanu. Gaba ɗaya laifin na Bintu ne, kuma ko ni ne a matakin da yake kai, iya hukuncin da zan iya ɗauka kenan zuciyata ta yi sanyi-sanyi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kora Alhaji Lulwanu bayanin duk abin da ya faru. Ikon Allah, amma kuwa in dai haka ne Bintu bata kyauta ba, sai dai kuma shi ma Hafizin kamar yayi gaggawa gurin sakinta. A sani na akwai hanyoyi da dama da za a ladabtar da mace. Saki shine mataki na ƙarshen ƙarshe, bayan duk an bi wa'annan hanyoyin an kasa cimma matsaya. Amma Alhaji Aminu wato Baffa ya sani kuwa? To gaskiya ni dai bana jin shi ma ya sani, dan dai bai kira ni ba. Ko kai ɗin ma dalilin da yasa na kira, ganin yadda Bintin ta kasa haƙura ta rungumi ƙadara ne. To ya zan yi? Aka ce hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar Luwanu. Duk da ita ce ba ta da gaskiya, kuma har yau a fili na kasa nuna mata ina tausaya mata. Amma a can ƙarƙashin zuciyata ina jin zafin yadda ta lalace, ta ƙare, ta shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Ko gurin aiki fa ba ta iya zuwa. Yanzu idan ka ga Binta na rantse da Allah ba lalle ka gane ta ba. Dan Allah idan da hali kai wani abu akan lamarin. Ai yin wani abu ya zama dole Alhaji, amma ina roƙonka alfarma ɗaya. Alfarma kuwa ita ce, dan Allah yanzu mu yi wa Hafiz uzuri. Kaga jibi idan Allah ya kai mu za a ɗaura aurensa. Mu yi haƙuri zuwa sati na sama idan mai duka ya kai mu, ni da kaina zan yi tattaki zuwa ofis ɗinsa. In ji ya za a ɓullo wa al'amarin. Ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai wuce. Ba damuwa Alhaji, na gode ƙwarai. Bintu.
Ta ɗauki tsawon mintuna 12, hawaye masu zafi suna sauka daga kurmin idanunta. Duk da hawayen da ke jeren gira sauka daga idanunta, kallon fili da idanun zuciya bai ɗauke daga kyakkyawan hoton pre-wedding pictures na Hafiz da amaryarsa Karima ba. Zuciyarta ƙuna, raɗaɗi, zafi, azaba take mata. Kamar za ta faso ƙirjinta ta fito don tsananin baƙin ciki da takaici. Yanzu shi kenan? Tana ji tana gani za ta sadaukar da mijinta da ta gama shan wahalar ɗawainiyarsa ga wata banza can wadda bata san darajarsa ba? Ƙarin baƙin cikinta ma shine Hafiz ne da kansa yake saka kyawawan hotuna a status ɗin shi na WhatsApp. Yanzu shi kenan har Hafiz ya manta da babinta a rayuwarsa. Yatsa ta saka ta ƙara zoomin ɗin hoton fuskarsa tana ƙoƙarin kallon wani masifaffen kyau da ya yi. Dama can Hafiz mai kyau ne. Kyawunsa na ɗaya daga cikin abin da ya sa take mutuwar sansa. Domin idan ba faɗa aka yi ba, irin kyawun Hafiz da gayinsa, ko rantsuwa aka yi babu kafara, za a ce bai haɗa jini na kusa ko na nesa da mutanen ƙauye ba. Yanzu haka za ta zauna ta naɗe hannu a ƙirji ta zira ido tana ci tana gani wata mace da ba ita ba ta mallaki Hafiz bayan ita ta gama shan wahala da shi? Ta sake tambayar kanta a fili. Lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa kamar ana kaɗa mata ganga. Umarnin zuciyarta jikinta ya bi. Ba da ranta yana so ba, ta lalubo lamba Hafiz ta danna mishi kira. Cikin ƙanƙanin lokaci waya ta fara ringin daga can ɓangaren. Ƙarar da yake bugawa kamar da sautin bugun zuciyarta. Daga can ɓangaren Hafiz, bacci yake hankalinsa kwance. Sun shafe fiye da mintuna 30 suna hira da Karima a waya, tana ta zuba mishi shagwaba da ƙananan koke-koke. Wacce rashin ganinta da baya yi kwanaki 5 kenan, wai an ɓoye ta ana mata gyaran jiki. Ko ya je sai dai ya gama hira da Zulai da Hajja, shi yasa ya rage zuwa gidan. Sai dai buni-buni kaɗan zai kira ta, ko kuma ita ta kira shi ta yi ta ƙara rikita shi da zafafan kalamai na soyayya. Yana cikin nutsuwa ƙwarai, irin nutsuwa nan da shi kansa idan aka tutsiye shi, ba zai iya tuna lokacin da yake cikin makamanciyar wannan nutsuwa ba. Bintu, da duk wani abu da ya shafe ta ya tattara ya ajiye a gefe ɗaya. Dama a gyaran gidan da ya yi, duk wasu abubuwa nata da suke cikin ɗakinsa, ya tattara ya mayar mata da su ɗakinta. Idan ya kwanta, baccinsa yake kwasa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ko mafarki zai yi na Karima yake, saboda ita ce a cikin zuciyarsa. Gab da kiran zai tsinke, ya jiyo vibration ɗin wayarsa a mafarki. Da kyar iya miƙa hannu ya lalubo wayar, ba tare da ya duba mai kiran ba kawai ya ɗauka ya kara a kunne. Hafiz na ɗaya daga cikin mutanen da suke da ɗabi'ar da idan suka farka daga bacci mai nauyi, suna ɗauka wasu sakani kafin su yi magana. Da haka ko da ya ɗauki wayar, shiru yana ɗan mai da numfashi a hankali. Shashshekar kuka da ya fara jiyo yana tashi ƙasa-ƙasa ta cikin wayar, ya sa ya ƙara watsakewa. Ya ɗan buɗe idanu kaɗan, sai kuma ya ciro wayar daga kunnensa ya kalli fuskarta. Ganin Binta ce a kan layi ya sa fuskarsa ta canza zuwa yanayin mamaki. Mamaki na sosai. Ba kaɗan ba fa. Abu ne da a nan kurkusa bai taɓa tsammanin ganinsa a kan wayarsa ba. Da wannan dalili ya sa dole ya yi mamaki. Har ya sauke wayar zai katse, sai kuma wata zuciya ta bashi shawarar ya ɗauka. Bai san me ke tafe da ita ba. Kuma duk da sun rabu, ko don darajar ɗa da ke tsakaninsu, ai an rabu ba a rabu ba ne. Da wannan dalili ya sa ya mai da wayar kunnensa, haɗi da ɗan yin gyaran murya ƙasa-ƙasa, gyaran murya da ya tabbatar ma Binta yana sauraron ta.
Hafiz, yanzu shi kenan Hafiz?
Ta yi magana cikin rawan murya. Bata jira ya amsa ta ba ta ci gaba da cewa
saboda Allah ka yi min adalci kenan. Bayan da rashin adalcin da kai min, ka rasa sakayya da za ka yi min sai na auren Karima. Haba Hafiz, Karima fa, ‘yar gidan Momi Sauda, wannan lokal yarinya? Bayan tozarcin auren kuma, ka rasa sakayya da za ka yi min sai ta saki. Ina da alƙawuran da ka min Hafiz.
Ta ƙarasa magana haɗi da fashiya da wani ƙaƙƙarfan kuka da yake tahowa tun daga ƙarshen zuciyarta. A ɓangaren Hafiz kuwa da sauri ya cire waya a kunnensa, saboda yadda sautin kukan ya dira a kunnensa da ƙarfi, kamar tana barazanar fasa masa dodon kunne. Wani abin mamaki shine duk irin yadda ta jero maganganun da salon a tausaya mata, take kuma rusa kuka kamar ƙaramar yarinya. Irin kukan da ya daɗe a fili ko a waya bai ji Binta ta yi irinsa ba, ko kaɗan maganganunta ba su taɓa mishi zuciya ba. Sai ma wani ɗan ƙaramin murmushi da ya subuce a fuskarsa. Ya daɗe yana sakin lallausan murmushin kamar tana kallonsa. Yana jin saukar kukanta a kunnensa kamar busar sarewa. Bintu, ya kira sunanta a hankali bayan ya ji ba ta da niyyar tsagaita a kukan da take. Ki saurara da kukan na mai magana. Idan ba haka ba kuma wallahi zan kashe wayata. Ya yi magana cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara.
Ta sani tsab zai aikata abin da ya faɗa, musamman a yanzu da ƙarfi da yaji maƙiyanta suka ci galabar cusa mashi tsanata a zuciya. Da haka a sannu-sannu ta fara rage kukan har ta daina ma gaba ɗaya. Nan nauyi ajiyar zuciya ya ja ya sauke a hankali, sannan ya ci gaba da magana da wata irin murya mai bayyana rashin damuwa ko misƙala zaratan a halin da take ciki. Kin ga bacci nake fa, kiran wayarki ne ya tashe ni. Dan Allah idan baki da abin cewa mai muhimmanci ki ƙyale ni in huta, Bintu. Da kyar ta iya riƙe waya saboda tsananin kaɗuwa da ta yi sakamakon jin irin kalaman da ke fita a bakinsa. Har ga Allah ta yi tsammanin kalaman rarrashi da ban haƙuri ne za ta ji suna fita daga bakinsa. Wannan wani irin mummunan al'amari ne haka ya dabaibaye kyakkyawan zamantakewarsu. Gaskiya duk wanda ya wani ƙulli don wulaƙanta tubalin zamantakewarsu ba za ta taɓa yafe mishi ba. Kina ji na? Hafiz ya sake faɗi. Ina tunanin sauƙaƙa miki ne ta hanyar yi miki abin da kike so, Bintu. Ba zai taɓa yiwuwa mu ci gaba da tafiya a haka ba. Ke ma kin sani. Iyaye da ‘'yan uwana sun fiye min kowa da komai a wannan duniya. Ke kuma babu wanda kika tsana sama da su. Don haka na sama miki sauƙi ta hanyar yanke alaƙa ki da mutanen da kika fi tsana a rayuwarki. Don Allah Binta ki manta da ni, kamar yadda ni ma na daɗe da mantawa da ke. Na kama hanyar nemo wacce rayuwata za ta yi daidai da rayuwarta ta ƙauyawa da rayuwar ‘yan uwana ƙauyawa. Da haka ina miki fatan alkhairi da addu'a dacewa da miji muradin rayuwarki, wanda ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙauyawa. Idan da akwai abin da ya rage a tsakanina da ke yanzu, bai wuce ɗa ɗaya da Allah ya ba mu ba. A bishir ɗaya zan yi miki shine, ni ba zan raba ki da ɗanki ba. Lokaci bayan lokaci zan dinga kashi gurinki kina ganin lafiyarsa. Amma fa ki sani, rayuwar ƙauyen nan da kika tsana, tabbas sai Adil ya ratso ta wannan hanyar, kamar yadda ni mahaifinsa na ratso, har na zo kan wannan matakin da nake ciki. Sannan ina sake gargaɗinki, ki daina kira na a waya idan ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Kayanki na gidan nan tuni an tattara miki su an kulle a ɗakinki da wasu daga cikin ɗakunan biyu ɗin gidan nan. Da sanda kika shirya, ko ta text ne ki sanar da ni zaki turo ƴan uwanki su kwashe miki kayanki. Amaryata tana da matsanancin kishi. Ko kaɗan ba zan bari ki zama sanadiyyar da baƙin ciki zai ratso ta tsakiyar farin cikin matata abin son zuciyata ba. Kit, Binta ta katse waya daga ɓangarenta, saboda yadda kalamansa suke babbaka ta kamar ana zuba mata tafasasshen ruwan dalma, dan daga tsakiyar kanta har zuwa diga-diganta. Wasu irin zafafan numfarfashi take ja, kamar mai cutar numfashi. Da farko a zaune take a tsakiyar gado, ba tare da sanin yadda aka yi ba, sai ga ta a tsakiyar ɗakinta tana safa da marwa. Ashe wani tashin hankalin ya fi gaban a yi mishi kuka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya kukan ɗaukewa ya daga idanunta. So uku tana ɗaga hannu ta ɗora a kai da nufin ta ƙwalla wani matsiyacin ihu, sai kuma ta ji muryarta ta ƙi fitowa sam, kamar wacce ake shaƙe wa maƙogaro. Daga yadda take jan numfashi da kyar, tana haɗa da shishitu da baki, sai take jin kamar iskar ɗakin ce take neman ta mata kaɗan, kamar ma dai idan ta ci gaba da zama a cikin ɗakin, lallai ajali zai iya riskarta a gaggauce. Gashi yau ita kaɗai ce a ɗakin, Mashkura tana can gidan yaya Abubakar. Balle idan ta yanke jiki ta faɗi, Mashkura ta kama ta ɗauki. Ba tare da duban kayan baccin da ke jikinta ba, ta kama hanyar fita daga ɗakin. Tana tafa tana tangaɗi kamar wacce ta sha kayan maye. Ba tare da duba tsalawar dare ba, kai tsaye ɓangaren mahaifinta ta nufa. Cikin hukuncin Allah tana shiga falon dadinta, ta tadda shi zaune akan dadduma can gefe guda. Da alama sallah ya idar, domin ga Ƙur'ani na ajiye a gefensa. Hannunsa kuma riƙe da tasbaha yana ja. Ƙara buɗe ƙofar da ya ji ne ya sa shi ya waiga a mamakance, domin ya san babu mai shigowa ɗakinsa, falonsa a irin wannan lokacin sai Hajiya. Ita kuma tun ɗazu ta shigo, ya ma bata a cikin ɗaki tana bacci. Ganin Binta ce sa motsin tasbihin da bakinsa yake yi ya tsawaita, ya ƙura mata ido yana kallon yadda ta ƙara yin zuru-zuru a cikin kwanakin nan, kamar wacce ta ɗauki wasu watanni masu yawa tana jinya. Bai gushe yana kallon ta ba har zuwa sanda ta ƙarasa inda yake ta zube a gabansa.
Na tuba, na ba Allah, na tuba, na bi ka daɗi. Ka taimaka min, wallahi ina matsanancin son Hafiz. Ba zan iya rayuwa babu shi ba.
Tana zuwa na a maganganunta ta fashe da wani ƙaƙƙarfan kuka. Tuwon girma aka ce miyar sanama. Dan ana gobe ɗaurin auren Hafiz da Karima, su Baffa da sauran tawagar maza 'yan ɗaurin aure da ɗaiɗaikun mata 'yan biko suka dira a babban birnin tarayya Abuja. Biki ne da duda an saka kwanaki a ƙurarren lokaci, amma fa an shirya ta kowane ɓangare. Kuma ƙarin abin ban sha'awa shine, ta kowane ɓangare suna murna da haba-haba da al'amarin. Ga wanda bai sani ba ma, Sai ya tsammanin wannan auren shine na farko da Hafiz zai yi a rayuwarsa. Taron biki ne na gani na faɗa aka shirya a gidan Abba Lurwanu, gidan Momi Sauda. Sai dai babban gangami kuma yana can Fako gidan Innayi. Saboda Hafiz ya sha alwashin bayan an gama ɗaurin aure, an yi dina, a ranar za a kai amarya gidan Abba Lurwanu ta kwana, washe gari da sassafe za a wuce da ita Fako. A taƙaice dai, ba za a kai amarya gidanta ba sai ta kwana ta hantse a ɗakin Innayi. Saɓanin Bintu da iyakarta gidan Abba Lurwanu aka wuce da ita gidan Hafiz. Kamar wancan auren na Bintu, wannan karan ma Abba Lurwanu ne ya zama waliyin ango, kuma shi ya biya mishi sadaki. Yana zaune a tsakiyar su Baffa da mahaifin Bintu wanda yake ta dariyar yaƙe. Daga can ciki ko yana jin zafin yadda Bintu ta yi wa sarari da damarta, har ta yi saken da waɗannan nagartattun mutane masu halin girma da kawaici suke nema su kuɓace mata a matsayin surukai. Kamar Baffa bai samu labarin rashin mutuncin da Bintu ta je har tsakiyar ɗakin Innayi ta shimfiɗa ba. Haka ya saki fuska sosai suka gaisa da mahaifin Bintu. Kuma wani ƙarin halin girma shine da inda Alhaji Rilwanu ya ja shi, inda ya mahaifin Bintu na gurin, kai tsaye yake danƙo hannunsa su gabatar da al'amuran su uku, wanda bai sani ba sai ya tsammanin ‘'yan uwanta ce mai ƙarfi a tsakaninsu. To kun ga fa wannan shi ake kira da tijantaka. Ai idan kana son ka ga karamci, mutunci, girma, to ka samu mutanen ƙauye. Ita kuwa Binta su ta raina, su take ganin ba su waye ba. A ƙarshe dai ga ɗan ƙauye nan yana zuba mata mamaki. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.